Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 11 da mita 13 da wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka, ko kuma a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Badriya Tijjani Kalarawi ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato bi daidai kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji yayin da ya rage makonni 2 ya sauka daga mukami, shugaba Biden ya sanar da haramta sabbin ayyukan haƙo ɗanyen mai da gas a galibin tekun Amurka. An kashe wani ɗan Isra'ila da jikkata wasu da dama a harin da aka kai yamma da gabar kogin Jordan. A Najeriya kuwa, dakarun haɗin gwiwa ne suka yi nasarar hallaka wani jagoran 'yan fashin daji da ya addabi jihar Zamfara da kewaye.
A yayin wannan samame, ɗaya daga cikin gaggan 'yan ta'addan da ake kira Sani Rusu ya rasa ransa, sannan kuma wannan ya yi ajalin da yawa daga cikin 'yan ta'adda.
Gwamnatin Jamhuriyar Nijar kuwa ta yi watsi ne da tayin Jamhuriyar Benin na aiki tare domin warware zargin da wato baiwa sojin Faransa sansani ko shirya a ƙasar maƙarƙashiya. To sai dai kuma 'yan ƙasar ta Nijar suna da ra'ayi mabambanta kan hakan.
Ni na imanin cewa ko ma an yi tawagar nan, sai dai su kai mu su yawo da mu.
Abu ne wanda ya kamata ita ma ƙasar Nijar ta saurari wannan abun na a samu a sasanta a tsakani.
Za kuma mu je ƙasar Ghana da Koriya ta Kudu a cikin shirin, har ma da labarin wasanni, amma za mu fara da labaran duniya tare da Raliya Zubairu.
Shugaba Biden ya sanar cewa ya haramta gudanar da sabbin ayyukan haƙo ɗanyen mai, wato ɗanyen man fetur da iskar gas a galibin tekun Amurka, yayin da ya rage makonni 2 Donald Trump ya koma fadar White House a matsayin shugaban ƙasa. Ana ganin matakin zai kare gabar tekun da ke gabashi da kuma yammacin ƙasar, waɗanda wani ɓangare ne na tekun Bering da ke kusa da Alaska.
He says the risks to the environment, public health and the economy are
Wakilin BBC ya ce shugaba Biden ya ce haɗarin da muhalli da kiwon lafiya da kuma tattalin arziki suke fuskanta abu ne da ba za a lamunta da shi ba. Mr. Trump dai ya yi alƙawarin bunƙasa haƙo ɗanyen man fetur a lokacin yaƙin neman zaɓe. Sai dai ana ganin zababben shugaban ƙasar Amurka zai buƙaci amincewar majalisar dokoki domin soke haramcin. Shugaban ƙasar Austria Alexander Van der Bellen ya buƙaci shugaban jam'iyyar masu matsanancin ra'ayin riƙau ta Freedom Party Herbert Kickl ya tattauna da jam'iyyar People's Party masu ra'ayin mazan jiya a wani yunkurin kafa gwamnatin haɗin gwiwa. Matakin ya biyo bayan rugujewar tattaunawar da aka yi a ƙarshen mako tsakanin jam'iyyu masu matsakaicin ra'ayi.
If the talks are successful, Austria will for the first time
Wakiliyar BBC ta ce idan aka samu nasara a tattaunawar, ƙasar Austria a karon farko za ta samu gwamnati a ƙarƙashin jagorancin jam'iyyar masu ra'ayin riƙau ta Freedom Party. A jawabin da ya yi ta kafar talabijin bayan ganawarsa da Mr. Kickl, shugaba Van der Bellen ya ce ba shi da wani zaɓi, shi yasa ya ɗauki wannan mataki na yin kira ga jagoran Freedom Party ya yi ƙoƙarin kafa gwamnati saboda yana goyon bayan Rasha kuma yana adawa da Turai. An harbe wasu Isra'ilawa uku a wani hari da aka kai a gabar wato a gabar yammacin kogin Jordan da aka mamaye. Wasu mata biyu masu shekaru 60 na cikin waɗanda al'amarin ya shafa.
כשהגענו למקום, הזירה הייתה מורכבת וקשה מאוד. ברכב
Wani ma'aikacin agaji ke cewa an kuma buɗe wuta kan wata motar bus kusa da wurin da wato aka harbe matan. Jami'an tsaron Isra'ila sun ce 'yan bindiga sun buɗe wuta kan wasu motocin farar hula uku. Ana dai ci gaba da samun karuwa a yawan tashe-tashen hankula a gabar wato yammacin kogin Jordan tun bayan da aka fara yaƙi a zirin Gaza watanni 15 da suka gabata. To labaran duniyar na zuwa muku ne a wato daga nan sashen Hausa na BBC. Shugaban ƙasar Ghana mai barin gado Nana Akufo-Addo ya yi wa wasu mutane afuwa yayin da ya rage kwana ɗaya ya miƙa mulki ga magajinsa, wato John Dramani Mahama. A cikin waɗanda aka yi wa afuwar akwai William Ato Essien, tsohon shugaban wani banki da aka yanke wa hukuncin ɗaurin shekara 15 kan rawar da ya taka game da rugujewar wani bankin ƙasar. Sai dai jerin sunayen waɗanda aka yi wa afuwa ya janyo cece kuce, inda masu sukar gwamnati sun nuna damuwa akan sunayen waɗanda aka samu da laifin aikata miyagun laifuka da suka hada da kisa da kuma safarar mutane. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ƙaddamar da shirin neman agajin dala biliyan 4 ga ƙasar Sudan.
Ta ce tana son ta taimaka mutane miliyan 20 da ke matuƙar buƙatar agaji, wato agaji, bayan shafe watanni fiye da 18 ana yaƙin basasa. Jami'ar kula da ayyukan jin kai na Majalisar Ɗinkin Duniyar Clementine Nwete Salami ta ce fiye da rabi daga cikinsu yara ƙanana ne. Ta yi kira kawo ƙarshen rikicin tare da yin sassauci ga dokokin takaita zirga-zirga domin samun damar kai kayan agaji ga waɗanda ke matuƙar buƙata. An ayyana yunwa a yankuna biyar wato da ke cikin ƙasar, inda mutane fiye da miliyan 8 na gab da faɗawa cikin yunwa. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
A gaida Raliya Zubairu da labaran duniyar. To madalla, yanzu kuma sai rahotanni inda za mu faro daga Isra'ila. Kamar yadda watakila wasu kuka ji a labaran duniya, an kashe wasu Isra'ilawa uku ba ɗaya ba kamar yadda na faɗi a shimfiɗar shirin a harin da aka kai yamma da gabar kogin Jordan da Isra'ila ta mamaye. Mutane da dama ne dai suka jikkata, ciki har da wasu dattijai mata. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
Dakarun tsaron Isra'ila sun ce 'yan bindigar sun buɗe wuta akan motocin fararen hula uku da suka hada da wata motar bas. Suna tuka motocin ne ta cikin ƙauyen Alfunduk na yankin Falasɗinu wanda ke kusa da matsugunan Yahudawa na Kedumin. Issachar Weiss ɗaya daga cikin jami'an kiwon lafiya ne daga sashen ayyukan motocin ɗaukar marasa lafiya da ya garzaya zuwa wurin bayan kai harin.
כשהגענו למקום, הזירה הייתה מורכבת וקשה מאוד.
Ya ce lokacin da na iso wurin, wurin cike yake da wahalhalu da sarƙaƙiya. Mun kuma lura da yadda gilashin gaba na motar da ke bayanmu ya farfashe. A cikin motar akwai mata guda biyu da shekarunsu zai kai kimanin 50 da suke a some. Abin takaici, daga baya dole muka ayyana su a matsayin sun mutu nan take a wurin. A kusa da su akwai wata motar bas ɗauke da ramukan harbin harsashe da dama. Mun kuma yi wa duka fasinjojin cikin motar bas ɗin da suka jikkata magani tare da gaggauta kwashe su a cikin motocin ɗaukar marasa lafiya zuwa sassan gaggawa na asibitoci. Gaba kaɗan akan hanya, wasu sun shaida mana cewa akwai wata motar da ita ma aka yi wa ruwan harsasai. Mun isa can, kuma a can ma mun lura da yadda gilasan motar suka farfashe, shi ma direban da ke ciki da muka duba rai ya riga ya yi halinsa.
נאלצנו לקבוע את מותו במקום.
Dakarun tsaron Isra'ilar na ci gaba da farautar maharan, inda suka kakkafa shingaye tare da kewaye garuruwan da ke kusa. Tun bayan barkewar fada a Gaza a shekarar 2023, mummunan tashin hankali a gabar yammacin kogin Jordan ya karu, inda ɗaruruwan Falasɗinawa da gwamman Isra'ilawa suka rasa rayukansu. A jiya ne dai a birnin Nablus mai maƙwabtaka, dakarun Isra'ila suka harbe wani matashi ba Falasɗine, a cewar hukumomin lafiya na Falasɗinu. Rundunar sojin Isra'ila ta ce tana kan gudanar da ayyukan soji akan masu tada kayar baya, kana tana bincike kan faruwar lamarin.
Rahoton da Bilkisu Babangida ta haɗa mana kenan. To daga harin Isra'ila sai wani harin da dakarun haɗin gwiwa na Operation Fansan Yamma wadda ke yaƙi da 'yan fashin daji a yankin arewa maso yammacin Najeriya suka kai, inda suka tabbatar da hallaka wani ƙasar gumin ɗan fashin daji mai suna Sani Rusu. Rundunar kuma ta ce ta samu nasarar murƙushe shi ne yayin wani samame da suka kai ta ƙasa da sama zuwa matattarar 'yan bindigar a wani ƙauye da ke ƙaramar hukumar Tsafe cikin jihar Zamfara, inda suka kashe ƙarin wasu mutane da dama da kuma ƙwato tarin makamai. Laftanar Kanar Abubakar Abdullahi shine jami'in yaɗa labarai na rundunar, kuma ya yi wa Zaharaddin Lawal ƙarin bayani ta waya.
A yayin wannan samame, ɗaya daga cikin gaggan 'yan ta'addan da ake kira Sani Rusu ya rasa ransa. Sannan kuma dai wannan rana ta 4 ga watan Janairu na wannan shekara, jami'anmu sun gudanar da wani kwanton ɓauna a wani wuri da ake kira Kwanar Jalof da ke ƙaramar hukumar Shinkafi na jihar Zamfara, inda wannan kwanton ɓaunan ya yi ajalin da yawa daga cikin 'yan ta'adda. Sannan kuma jami'anmu suka amshi bindigogi guda biyu, ɗaya ƙirar AK-47, ɗaya ƙirar G3. Sannan kuma akwai alburusai guda 12 da aka amsa. Sannan kuma akwai magazin guda uku, sannan akwai babura guda uku su ma wanda duka an ansa daga gun waɗannan 'yan ta'addan.
Bayanai na cewa su waɗannan dakaru na haɗin gwiwa sun yi barin wuta ta sama a dajin Sububu, ana ma cewa Bello Turji yana cikin wannan daji ana wani taro. Menene ƙarin bayani?
Yauwa, a ranar 30 ga watan Disamba da wannan runduna ta samu rahoto cewa shi wannan ɗan ta'addan da ake nema wanda ake Challa Bello Turji yana gudanar da wani a ƙaramar hukumar Shinkafi a jihar Zamfara. So nan da nan dakaru suka yi dirar mikiya a wurin da suke wannan gudanar da mitin ta sama, aka jefa bama-bamai wurin, kuma da yawa daga cikin makusantan wannan ɗan ta'adda suka samu raunuka. Sannan kuma wannan maɓoyar tasu aka lalata ta. Sannan kuma bayan wannan 2 ga watan Janairu na wannan shekaran, dakarun sama sun ƙara kai wani samame duk dai ci gaba da bibiyan shi wannan ɗan ta'addan a wani wuri da ake kira Mai Kamar Rini, shi ma a ƙaramar hukumar Shinkafi. Shi ma nan dai an samu an lalata maɓoyar shi, kuma an samu da yawa cikin makusantan shi su ma sun rasa rayuwarsu. Sannan kuma a jiya 5 ga wannan watan shi ma dakarun sama sun ƙara kai wani samame ta sama a inda ake kira Cida, nan ma ƙaramar hukumar Shinkafi. Amma dai gaskiya an lalata maɓoyarsu kuma an samu nasara sosai ta wurin tabbatar da ana bin bayanan da ake samu.
Menene takamaimai bayani akan shi Bello Turji wanda yake kun daɗe kuna neman sa, kuma wuri biyu kun kai masa farmaki, wanne hali yake ciki? Kan kawar da shi ne ko kuwa a wanne yanayi yake kawo yanzu daga bayanan da kuke da su?
To, wannan ɗan ta'addan yana nan yana rayuwa ne rayuwan ɓeraye daga wannan rami zuwa wannan rami, kuma muna nan muna bibiyan lamarinsa, kuma ba da daɗewa ba sha Allahu jama'a za su samu labari mai daɗi.
Laftanar Kanal Abubakar Abdullahi kenan, jami'in yada labarai na rundunar haɗin gwiwa ta Operation Fansan Yamma. To hukumomi a jamhuriyar Nijar kuwa sun yi watsi ne da tayin da jamhuriyar Benin ta yi na aiki tare da sojojin Nijar da takwarorinsu na ƙasar domin gudanar da binciken haɗin gwiwa da nufin binciken wuraren da Nijar ɗin ke zargin Benin da jibge sojojin Faransa. Gwamnatin mulkin sojin Nijar dai ta yi zargin cewa wato Benin ɗin ta baiwa sojin Faransa da 'yan bindiga wuri da nufin kai mata hari ko kuma yi mata zagon ƙasa, zargin da Benin ɗin ta musanta. Dangantaka tsakanin ƙasashen biyu ta taɓarɓare tun bayan ƙungiyar ECOWAS ko kuma sai da yawo ta ɗauki matakin ladabtarwa kan ƙasar ta Nijar biyo bayan juyin mulkin da aka yi na shekarar 2023. Ga rahoton Chima'ila Isufu.
Ministan harkokin wajen ƙasar ta Benin ne Shegun Bakari ya bayyana hakan yayin wata hira da yi da wata tashar talabijin, inda bayan ya musanta ɗaukacin zarge-zargen da shugaban mulkin sojan ƙasar ta Nijar Janar Abdurrahman Tchiani ya yi kan ƙasar ta Benin. Ya kuma nuna damuwa kan yadda ya ce hukumomin Nijar ke mayar da hannun agogo baya a ƙoƙarin da ake yi na ganin an sake dawo da hulɗar diflomasiyyar ƙasashen. Ministan ya ce a ci gaba da daidaita alaƙar ƙasashen biyu, ɓangaren Benin ya ba da shawarar a rubuce ta a shirya wani taron shugabannin sojojin ƙasashen don kawar da duk wani shakku da kuma zato. Har yanzu ba a yi taron ba, sannan kuma har yanzu Nijar bata mayar da wani martani ba. Ko da yake Bana Ibrahim na ƙungiyar Front Patriotique da ke goyon bayan majalisar sojin ta CNSP na ganin ba amfanin yin hakan don sai da Nijar ta gama bincike kafin shugaba Tchiani ya furta kalaman.
Sai da an kai samu bincike, ana da kuma hujjoji wanda sun ka nuna cewa akwai hannun Benin a cikin niyyar da Faransa ta ɗauka ta kai muna hari. Kenan wani magana a yi tawaga a je, wannan zance bai mata so ba. Ni na imanin cewa ko ma an yi tawagar nan, sai dai su kai mu su yawo da mu wuraren da sun san babu komi. Ba su bar tawagar Nijar ta halarci wa'annan wurare, yankuna da ake zargi suna da sansanin sojawa wanda sun ƙunshi 'yan ta'adda da kuma sojojin Faransa.
Sai dai Alhaji Ali Kalla, shugaban ƙungiyar ci gaban birni da karkara, na ganin yana da kyau hukumomin mulkin sojan Nijar su ba da haɗin kai ko don a magance matsalar ƙangin rayuwar da talaka ya shiga biyu bayan wannan takun saƙa da ke tsakanin ƙasashen biyu makwabta.
Abu ne mai kyau, abu ne wanda ya kamata ita ma ƙasar Nijar ta saurari wannan abun ba don komi ba na a samu a sasanta a tsakani. Idan aka samu wannan daidaito, ita Nijar a bisa wannan magana da Benin ta yi tana da 'yancin da duk inda take so ta nemi a bata dama ta bincika ta bincika. To duk wannan sulhu ina ganin zai iya yiwuwa tunda ita Benin da ita ta nemi hakan. A samu dai tunda shi talaka shi ke cikin wani mawuyacin hali wanda ya kamata a ce An tausaya, to tabbas ko shakka babu yaƙi ya yi ƙarhin duk wani abu. In ana cikin yaƙi ba a tunanin yunwa. To amma ita kanta yunwa wani abu ne, tunda dai an ba da dama na cewa ga abin da ake shakka, to sai nake ganin ita ma Nijar ta amsa wannan goron gayyata a tabbatar da su kansu al'umma sai ta daga cikin wannan kangi. An sulhunta ya zamana babu matsala tsakanin Nijar da Benin.
Gwamnatin ƙasar Benin ta jaddada aniyarta na tattaunawa da haɗin gwiwa 'yan uwantaka a tsakanin ƙasashen. Ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta Benin ta dage kan cewa irin waɗannan zarge-zarge na iya kawo illa ga dangantakar da ke tsakanin ƙasashen da kuma kawo cikas ga harkokin haɗin gwiwa na tabbatar da tsaro da zaman.